Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana.
Yau kina magana na ce ke ba ke ba ke ba ke yanka ba
A cikin shirin za ku ji cewa Jamus da Birtaniya sun ce babu wata rawar da su taka a ci gaba da yaƙin da ake yi da Iran. Isra'ila ta ce tana da shiri na musamman domin ci gaba da gwabza yaƙi a Iran har nan da mako 3 masu zuwa. A Najeriya an yi ba ta gashi tsakanin 'yan bindiga da wasu jami'an tsaron sa kai a ƙauyen Bargaja ta jihar Sokoto, wani sanadiyyar asarar rayuka.
Wannan aika-aika da ke faruwa ba wai garin Bargaja ɗaya ba, kusan kullum ne tsakanin garin Bargaja, Modaci, ɗan Zanke da Lugu. Sun yi ma wannan wurin zagaye kusan kowane lokaci, sai su yi kamar yaƙin sunkuru, su shigo su kashe na kashewa.
A can Kanon Najeriya kuwa, gwamnatin jihar ta rushe ma'aikatar ilimi mai zurfi wadda mataimakin gwamnan jihar Aminu Abdulsalam Gwarzo na jam'iyyar NNPP ke riƙe da mukamin kwamishina.
Yanzu rushe wata ma'aikata ko haɗe wata ma'aikata a tsari na gudanar da abubuwa na gwamnati ba wani sabon abu ba ne, ana yi.
Kai ne kake so ka fitar da wani mutum daga gida da ka sa shi na haya, maimakon ka fitar da mutumin sai ka je ka rushe gidan, ka ga barna kai wa kanka.
To akwai kuma wasu rahotanni duk a cikin shirin, amma zan fara da karanto labaran duniya. Jamus da Birtaniya sun ce ba su ga wata rawar da su taka ba a yaƙin da ake ci gaba da yi da Iran. Jamus ta jaddada cewa wannan rikici ba shi da alaka da ƙungiyar tsaro ta NATO, kuma ba za ta tura sojoji ba don taimakawa wajen shawo kan rufe mashigin Hormuz da Iran ta yi. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce ba ya son a ƙara jawo shi cikin rikicin Gabas ta Tsakiya, amma ya ce London na aiki tare da ƙawayenta akan wani shiri na tabbatar da buɗe mashigin.
We have to reopen the Strait of Hormuz to ensure stability in the market.
Ya ce wajibi ne mu sake buɗe mashigin Hormuz domin samar da daidaito a kasuwar man fetur ta duniya.
That is not a simple task.
Wannan abu ne ba mai sauƙi ba. Tun da farko dai Shugaba Trump ya ce ba za su ji daɗin abin da zai faru ba in dai ƙasashen ƙungiyar NATO ba su taimaka ba. Isra'ila ta ce tana da shiri na musamman domin ci gaba da gwabza yaƙi a Iran na tsawon mako 3 masu zuwa. Ƙasar ta kai wasu hare-hare a birane uku mafiya girma a Iran, sannan ta yi iƙirarin cewa ta tarwatsa wani gida a Tehran da ake amfani da shi wajen kitsa hare-hare. Ita ma dai Iran na ci gaba da mayar da martani, inda ta kai hari filin jirgin saman Dubai da cibiyar man fetur ta Fujairah mallakin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
There was also a missile that fell on top of a car in the capital, Abu Dhabi, killing one civilian, Palestinian origin.
Wakilar BBC ta ce akwai kuma wani makami mai linzami da ya faɗi kan wata mota a Abu Dhabi, inda ya kashe wani farin hula ɗan asalin yankin Falasɗinu. Sai dai kafar watsa labaran Iran ta ruwaito an samu mace-macen mutane a hare-haren Amurka da Isra'ila, sannan 'yan ƙasar ƙalilan ne ke shirye-shiryen gudanar da bikin Nowruz da ake yi na sabuwar shekara. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce za ta kai agajin jin ƙai na sama da dala miliyan 500 ga ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya da kuma wasu ƙasashen da ke karɓar 'yan gudun hijira.
Ba inda na shigo. Bari in je miki
Kaso mafi girma, wato sama da dala miliyan 200, zai je Siriya domin samar da taimakon abinci, kiwon lafiya, matsugunai da sauran muhimman abubuwa.
Ki je ki biyo mana akwai tunda kin fito. Je ki ce na kin dawo.
Sauran kuma za a raba ne tsakanin Lebanon da Falasɗinawan da ke Gaza da kuma gaɓar yamma da kogin Jordan da aka mamaye.
Eh, to dama anjima za ki ce. Haka bacci take to. Wa kika bawa ita?
Ƙungiyar ta kuma ce Jordan da Masar ma za su samu tallafin don taimakawa ɗimbin 'yan gudun hijirar da masu neman mafaka da ke ƙasashensu.
Dan girman Allah kace ki dawo. Ina waje na san me yake faruwa.
To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC.
Ba dai da kika yi ba ko?
Babban birnin Ukraine ya fuskanci hare-hare ta sama da tsakar rana, wani abu da ba a saba gani ba. Jirage marasa matuƙa na Rasha sun yi ta kai hari Kyiv har na tsawon mintuna 90 a yayin da mazauna yankin ke tafiya wuraren aiki. Ɓaraguzan jirage marasa matuƙa sun yi ta faɗawa tsakiyar birnin na Kyiv, sai dai ba a samu rahoton asarar rai ba. Haka zalika an kai hari a birnin Kharkiv inda mutum ɗaya ya jikkata.
Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Rasha ta sanar da daƙile harin jirgi mara matuƙi mafi girma na Ukraine a birnin Moscow, inda ta harbo ko kuma lalata jirage marasa matuƙa 250 a ƙarshen mako. Ministan harkokin wajen Kenya Musalia Mudavadi ya ce ƙasarsa ta amince ita da Rasha cewa babu sauran 'yan ƙasar da za su yi wa Rashar yaƙi a Ukraine. Ya sanar da hakan ne a birnin Moscow bayan tattaunawa da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov, wanda ya dage cewa 'yan Kenya sun amince da yin aikin sojin ne bisa raɗin kansu. Rahotanni da dama sun nuna cewa an yaudari 'yan Kenya da dama wajen sanya hannu don yin yaƙin. A watan da ya gabata, hukumar tattara bayanan sirri ta Kenya ta yi kiyasin cewa sama da 'yan Kenya 1,000 ne aka ɗauka domin yin yaƙin. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda watakil kuka ji a cikin labaran duniya. Jamus da Birtaniya sun ce ba su ga wata rawar da za su taka ba a ci gaba da yaƙin da ake yi da Iran. Jamus ta jaddada cewa wannan rikici ba shi da alaka da ƙungiyar tsaro ta NATO, kuma ba za ta tura sojoji ba don taimakawa wajen shawo kan rufe mashigin Hormuz da Iran ta yi. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce baya son a ƙara durmaya shi cikin rikicin Gabas ta Tsakiya, amma ya ce London na aiki tare da ƙawayenta akan wani shiri na tabbatar da buɗe muhimmiyar hanyar ruwan da ke ɗaukar kashi 1 cikin 5 na ɗanyen mai da iskar gas na duniya.
Ultimately, we have to reopen the Strait of Hormuz to ensure
Daga baya dai dole ne mu sake buɗe mashigar Hormuz domin mu tabbatar da daidaito a kasuwanni, amma wannan ba abu ne mai sauƙi ba, saboda haka muna aiki tare da duka ƙawayenmu domin mu fitar da wani tsari na bai ɗaya da zai iya dawo da walwalar sufuri a yankin cikin ƙanƙanin lokaci ya kuma kawo sauƙin matsin da ake samu kan tattalin arziki.
That is not a So we're working with all of our allies to bring together a viable that can restore freedom of navigation in the region ease the economic that can restore freedom of navigation in the region as quickly as possible and ease the economic impact.
Tun da farko dai shugaba Trump ya ce ƙungiyar tsaro ta NATO za ta gani a ƙwaryarta idan har ƙasashen ƙawancen ba su shiga cikin lamarin ba.
Mun daɗe muna taimakawa NATO, muna taimaka musu da Ukraine. Yanzu muna sanya ido ne mu gani wace ƙasa ce ba ta taimaka mana ba a wannan ƙaramar matsalar ta tabbatar da cewa mashigar ta kasance a buɗe.
Ministocin harkokin wajen Tarayyar Turai dai na shirin tattaunawa kan tsawaita aikin rundunar sojin ruwa na ƙungiyar a halin yanzu don taimakawa wurin sake buɗe mashigar. A halin da ake ciki kuma, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce tana fuskantar hare-haren makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa daga Iran. Gobara ta tashi a babbar tashar mai da ke Fujairah, ko da yake hukumomi sun ce an shawo kan lamarin. Filin jirgin saman Dubai, ɗaya daga cikin wanda ya fi samun yawan zirga-zirgar jiragen sama a duniya, yana ci gaba da zirga-zirgar jiragen sama bayan wani jirgi mara matuki ya ƙona tankar mai a kusa da shi. A Abu Dhabi, wani harin makami mai linzami ya kashe mutum ɗaya yayin da Iran ke ci gaba da kaiwa ƙasashen yankin Gulf hari domin ramuwar gayya kan hare-haren Amurka da Isra'ila. Saudiya ta ce ta kakkaɓo jirage mara matuƙa na Iran sama da 60 cikin dare. Ana dai ci gaba da jin karar fashewa abubuwa a Tehran, inda Isra'ila ta ce ta sake kai wasu jerin munanan hare-hare.
Kin samo kenan.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To idan muka je Najeriya, 'yan bindiga sun kaddamar da hare-hare a lokaci guda kan sansanonin sojin Najeriya da ke jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar, ciki har da wanda ke wajen birnin Maiduguri da ake ganin yana da tsaro. Hare-haren, waɗanda ake ganin ko dai 'yan ƙungiyar Boko Haram ne ko kuma 'yan ƙungiyar ISWAP masu alaƙa da IS ne suka kai, sun kai su ne da asibahin yau, kuma kawo yanzu babu cikakken bayani kan adadin waɗanda suka mutu.
Kana gwangwani.
Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Kaga wallahi kan naira 10 za a ɗauri akan mutum dan ka ba a wasan.
Mazauna unguwar Ajilari Cross da ke ƙaramar hukumar Jere mai tazarar kilomita 2 daga Maiduguri sun farka da jin ƙarar harbe-harbe bayan da wasu 'yan bindiga da ake jin 'yan ƙungiyar ISWAP ne suka afkawa garin.
To ai na ga.
A cewar majiyoyin tsaro, an yi ta musayar wuta mai tsanani tsakanin maharan da jami'an tsaro waɗanda suka haɗa da sojojin Najeriya da 'yan sa-kai na Civilian JTF da mafarauta da kuma dakaru masu tsaron gandun daji.
Yanzu zan da tana biyar.
Har yanzu ba a san adadin waɗanda suka mutu ba a lamarin a duka ɓangarorin biyu. Kafofin yaɗa labaran ƙasar dai sun alaƙanta harin ga wasu da ake
Ka ce
Ba nan da
zargin mayaƙan Boko Haram ne, kuma sun ce hare-haren na haɗin gwiwa ne da aka tsara kai kan sansanonin sojoji na Ajilari da kuma na Baga, wani gari da ke arewa maso gabashin jihar.
ka ba da.
Kwal 400
Hotunan bidiyo da aka saka a shafukan sada zumunta sun nuna gawawwakin waɗanda suka rasa rayukansu a lamarin.
Kuɗin gyaɗa 550.
Rahotanni sun ce dakarun Najeriya sun tilasta maharan ja da baya bayan ƙazamin artabu da kuma musayar wuta.
Hewa ko.
Ganau sun ce mazauna garin da suka dawo daga sallar dare sun taru a wurare daban-daban suna magana kan harin, yayin da jirage masu saukar ungulu ke shawagi a sama.
Kuɗi ake bi na yanzu. Kuɗi ake bi na. Shikenan.
To ai banda kuɗin wannan.
Hare-haren dai sun biyo bayan ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga a baya-bayan nan, inda 'yan tada ƙayar baya ke ci gaba da kai hare-hare kan wuraren tsaro a cikin duhun dare.
Na 100.
A cikin makonni da dama da suka gabata dai, mayaƙan Boko Haram da na ISWAP sun kai hare-hare na haɗin gwiwa kan sansanonin sojoji a faɗin jihar Borno da Yobe mai maƙwabtaka, inda sukan kai hare-hare a wurare da dama a cikin dare guda. Masana harkokin tsaro dai sun ce irin waɗannan hare-haren ƙoƙari ne da ƙungiyoyin 'yan ta'addan ke yi na gwada ƙarfin matakan tsaro a kewayen Maiduguri da kuma wasu muhimman cibiyoyi da suka haɗa da filin jirgin saman Maidugurin da ke kusa da unguwar ta Ajilari. Tashe-tashen hankulan dai sun sa jami'an tsaron Najeriya sun shiga tattaunawar gaugawa, inda ko a makon da ya gabata, ministan tsaro Christopher Musa ya kira hafsoshin tsaron ƙasar inda suka yi wani taron gaggawa domin yin duba kan abin da su kansu jami'an suka amince da cewar taɓarɓarewar yanayin tsaro ne. Daga bisani ya yi wa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu bayani, inda daga nan ne gwamnati ta amince da sayen sabbin kayan aikin soja tare da amincewa da sake fasalin dabarun tsaron ƙasar da nufin ƙarfafa rundunonin da ke fagen dagar yaƙi da masu tayar da ƙayar bayan. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Kuma gida ga Hafsa na aji ko kuma. Kuma ki tara Hafsa.
Har ila yau a kan batun tsaro a Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta tabbatar da cewa an yi ba ta kashi tsakanin 'yan bindiga da wasu jami'an tsaron sa-kai a ƙauyen Bargaja da ke ƙaramar hukumar Isa da sanadiyyar mutuwar kusan mutum biyar.
Kuma ma ina magana kina tafi da kai Kuma ki koma kin baro kuma kan me zaki je ki nan gurin? Hafsa ba tana nan gidan ko take ba?
Al'ummar yankin dai sun ce 'yan bindigar sun yi wa jami'an sa-kan kwantar ɓauna ne a lokacin da suke sintiri a yankin, sai dai sun ce su ma 'yan sa-kan sun halaka wasu daga cikinsu.
An lafiya. Ya ibada.
Muslim Muhammad Yusuf na da ci gaban rahoton.
Lafiya lau.
Wasu daga cikin al'ummar yankin dai sun ce 'yan bindigar sun kai hari ƙauyen ne da misalin ƙarfe 1:30 na daren jiya Lahadi, inda maharan suka yi kwanton ɓauna a kan bishiyoyi da kuma cikin makabartar ƙauyen kafin su fara musayar wuta da 'yan bangar da ke aikin tsaron yankin.
Lafiya lau.
Haka kuma sun ce 'yan bindigar sun yi amfani da jakunan garin wajen ɗebe gawarwakin mutanensu da aka hallaka bayan ajiye baburansu a wajen gari don gudun kada a yi saurin gane su. Honorable Halilu Habibu Modaci shine ɗan majalisar dokokin jiha da ke wakiltar ƙaramar hukumar ta Isa. Ya shaida mun cewa irin waɗannan hare-hare da 'yan bindigar ke kaiwa na neman zama ruwan dare a yankin.
Eh, babu shakka da misalin ƙarfe 11 na rana 'yan fashi suka shigo garin Bargaja, abin da sun ka saba ne kusan lokaci zuwa lokaci, suka kashe mutum biyu. Bayan sun yi wannan kuma suka gudu suka koma maɓoyansu can kusa ga dajin Bargaja.
To wani mataki yanzu hukumomi na wannan yanki kamar ku kuke ɗauka don ganin cewa yawan hare-hare a wannan ƙauye bai ci gaba da ƙaruwa ba?
To ai kamar yadda ka sani, mun yi ta kira cewa dole sai an sake zaunawa an yi sake bita matakan yadda jami'an tsaro ke ɗauka a wannan yanki namu. Kuma wannan aika-aika da ke faruwa tsakanin waɗannan ƙauyuka ba wai garin Bargaja ɗaya ba, kusan kullum ne tsakanin garin Bargaja, Modaci, Ɗan Zanke da Lugu da Gazau. Kusan wannan sun yi ma wannan wurin zagaye kusan kowane lokaci sai su yi kamar yaƙin sunkuru, su shigo su kashe na kashewa, su ɗauke na ɗaukewa, sai su gudu kuma su koma can daji tsakanin Zurmi da sauran dazuzzuka da ke gabas.
DSP Ahmad Rufa'i shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto. Ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai ya ce suna ci gaba da ɗaukar matakai.
Shi nan DPO namu ya samu a wannan labarin cewa na su waɗannan mutane masu farin daji sun shigo wannan garin na Bargaja wanda ba su kasa a gwiwa ba, ya haɗa.